Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji malamin addini Sheikh Murtala Asada ya ce saƙonsa game da zarge-zarge da yawa Bello Matawalle ya kai ga fadar shugaban ƙasa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Malamin addinin Musulunci Sheikh Murtala Asada ya sake jaddada zarge-zargen da ya daɗe yana yi akan ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle, yana mai cewa saƙonsa ya kai ga fadar shugaban ƙasa. Wannan martanin na zuwa ne bayan ministan tsaron ya yi hira da gidan jarida inda ya kalubalanci duk mai da'awar yana da alaƙa da 'yan ta'adda ya kai shi kotu. A wani rubutu da Musa Kiliya ya wallafa a shafin na X, Sheikh Asada ya ce Matawalle ya tura tsohon kwamishininsa don mayar da martani kan zarge-zargen. Fitaccen malamin ya ƙara da cewa daga bisani an rawaito Bello Turji ya fito yana musanta dukkanin ikirarin, amma ya cewa hakan bai isa a soke abin da ya faɗa ba. A cewarsa, wannan batun ba sabon abu ba ne, domin tun a shekarar farko ta mulkin Matawalle a matsayin gwamnan Zamfara ya fara bayyana irin wannan zarge-zargen kusan shekaru 5 da suka wuce. Malamin ya ce ya kalli wani bidiyo mai tsawon minti 42 inda aka ga Matawalle yana cewa an raba abincin dabbobi ga 'yan bindiga a madadin tattaunawar zaman lafiya. Ya kuma dage cewa dole Matawalle ya amsa tambayoyi kan abubuwan da ake zarginsa da aikatawa na aiki da 'yan ta'adda da ke jefa jama'a cikin matsala. Sheikh Murtala Asada ya bayyana cewa yana shirye ya je kotu domin kare kansa da zarge-zargen da ya yi, domin ba haka kawai ya yi kalamansa ba. Ya ce babu wani kwamishinan Matawalle da ya karyata duk abin da ya faɗa a cikin zarge-zargen da ya yi. A cewarsa, yana da hujjoji masu zaman kansu da zai tabbatar idan an kai batun gaban shari'a. Hakan kuma ya yi ikirarin cewa Matawalle ya yi yunkurin hana Musa Kamarawa bayyana a kotu a matsayin shaida tare da Sheikh Murtala Asada ta hanyar yi masa alkawarin bashi duk abin da yake buƙata. Malamin ya yi tambaya yana neman dalilin da yasa duk da ikirarin cewa bashi da alaka da 'yan bindiga. Yana neman dalilin da yasa duk da ikirarin cewa bashi da alaka da 'yan bindiga ake ci gaba da bibiyar Musa Kamarawa. Ya kuma dage kan zargin Matawalle da sayin motoci ga fitattun 'yan bindiga da suka hada da Bello Turji, Halilu Sububu da Haru Doli. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.